Dausayin Ramalan daga Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kashi na uku.
Shi kuma mai tambaya ta uku yake cewa akwai kamar shi buɗe baki, sannan kuma akwai sahur.
Na'am. Na'am.
Ya ce to akwai wani lokaci da aka fi so mutum ya buɗe baki ko sahur ne? Kuma yake cewa to wai kuma suna da wata fa'ida ne a addini?
Yi mana. Shi sahur shine wanda ake yi wanda daga shi an kama baki, ba a ci ba a sha.
Na'am.
Ka san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da masu kiran sallah guda biyu.
Na'am.
Akwai Abdullahi bin Ummu Maktum.
Na'am.
Akwai kuma Sayyidina Bilal bin Rabah.
Na'am.
Shi Bilalu yana gani, shi kuma dan Ummu Maktum baya gani.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun ji dan Ummu Bilalu yayi kiran sallah, shikenan ku ci ku sha.
Na'am.
Saboda shi yana gani, ya san abin da zai yi, ba sai an gaya masa ba. Sai mu mun shaida alfijir ya keto. Daga alfijir ya keto to shikenan sai a kame, ba a ci ba a sha. To sai mun ce da dan Ummu Maktum, kai kiran sallah yanzu. Shi kuma in yayi shikenan sai ku kame, ku daina ci ku daina sha. To shi sunna ce, sunna ce ai a jinkirta shi sahur, sunna ce a gaggautar kuma da buɗe baki. Ka fahimce ni?
Na'am.
Wa min sunnati ta'jilu sahur wa ta'khiru sahur wa ta'jilu fitr. Ina daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a jinkirta yin sahur, saboda kada mutum ya yi farkon dare, kaga zai galabaita kafin wani lokaci. Amma in ya jinkirta har dab da lokacin da za a yi alfijir zai keto, in ya jinkirta sannan in ya buɗe bakin nasa, a idan ya sahur nasa, kaga shi kenan zai daɗe bai sami abin nan ba.
Ba gwaninta ba ce ke na ƙin yin sahur kenan masa?
Da a sunna ne an ce ka yi sahur ɗinka koda da ruwa ne.
Na'am.
Sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tun daga shi ce daga sunna a jinkirta sahur, ina daga sunna kuma gaggauta buɗe baki.
Na'am.
To shi sahur kenan. Shi kuma buɗe baki an so ka ci wani abu kafin ka tashi kai sallah.
Na'am.
Ko da ruwa ne ko dabino.
Na'am.
Da an kiran sallah an so ka ci wani abu kafin ka tashi kai sallah. Kaga dai gashi cewar ba a ana so mai azumi zama yana da irin wannan warin bakin, saboda ko ma ya aka yi ba kazanta ba ne. Inda mutum zai jinkiri bakinsa bai tauna wani abu ko bai sha ba, to zai ji yanayin bakin ya canja. Shi kuma wannan canjawar takan fifici dukkan abin da zaka sa na kamshi a wajen Ubangiji. Har mala'ikun rahama ma suna gaggawa, suna gaggawa su ɗauki addu'ar mutumin da yake da irin wannan yanayin. To amma da an ce an yi kira, duk ƙofofin rahama an buɗe shi. Abin da ake so ka gode wa Ubangiji, dama wannan yunwar kayi ne saboda Allah. To ana yankewa an yanke maka, to maza ka nuna, shikenan sai ka fara godiyar Allah da abin da zaka ci ka sha. Shi yasa maza ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika.